الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci wanda ya daidai da 3 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1445 da 46 ko, wanda hakan shi daidai da 30 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wani masallaci mai albarka, masjidin Mus'ab ibn Umair, wanda kenan cikin unguwar Na'ibawa, domin ci gaba da darasin da muka saba yi na kowane mako-mako na sharhi wanda littafi mai albarka, Muktasar Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, na al-Imam al-Allama al-Mujahid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wanda idan ba manta ba, darasin da ya gabata ina ga muna cikin a gabar da malai yake bayani akan Abdul Muttalib, jaddu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Abdul Muttalib wanda kaka ne yake ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kusan mun tsaya ne a inda yake cewa, inda ya lissafo sunayen ‘ya'yansa, ‘ya'yan shi Abdul Muttalib ne. To a nan za mu tashi a daidai da malaki wa ummu Abdul Muttalib hiya Salma bintu Zaidin min Bani Najjar. Ma'ana za mu tashi a daidai gaban da malam zai bayani dangane da mahaifiyar shi Abdul Muttalib ɗin kenan, mahaifiyar kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shafi na 61. Qala ce wa ummu Abdul Muttalib hiya Salma bintu Zaid min Bani Najjar, min Bani Najjar. Mahaifiyar Abdul Muttalib sunanta shine Salma bintu Zaidin min Bani Najjar. Wato abin da ya faru, ko kuma kafin na malaka, ta zawajaha abuhu Hashim ibn Abd Manaf, baban shi Abdul Muttalib, kakan kakan Annabi kenan ko, ya aure ta wannan Salma din a garin Madina. An gane ko? Ya fito daga garin Makka sai ya da zango a garin Madina, sai ya zamto wannan Zaid ibn Amr min Bani Najjar shine wanda ya karɓi bakoncinsa lokacin da ya suka garin Madina. Kaddara mutum ne matafi ya kama hanya, zaka je Sokoto nan, ka je Funtuwa sai ka yada zango, to ka yada zango sai ka samu wani sai ka karɓi bakoncinka. To shi Hashim yana hanyar sana tafiya yankin Sham, ya yada zango a garin Madina, sai ya sauka a wajen wannan shi Zaid ibn Amr, an gane, wanda yana daga cikin mutanen garin Madina, Bani Najjar, zurriyan an-Najjar. To da ya sauka sai ya ga ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sai ta burge shi, ta cewa kenan Salama, wannan Salama ɗin, an gane. Hashim sai ya ganta sai ya ga ta burge shi, sai ya nemi aurenta. To shi sai Zaid, ai sai ai wa Zaid ibn Amr sai ce zan baka aurenta amma da sharadi, ba za ta haihu ba sai a nan garin, sai a cikin danginta mana a garin Madina. Duk inda za ka kai ta ka kai ta, amma idan lokacin haihuwa yi za ka hauta yana nan garin gida ta haihu a gida, shine sharaɗi. Da haka sai aka ɗaura aure, aka ɗaura aure, sai shi Hashim sai ya ci gaba da tafiya, abin da daman yayi niyya tafiya ina kasuwanci zuwa garin Sham. Da haka sai ya tafi ba tare da sun tare ba. Da ya je ya gama kasuwansa a yankin Sham, ya dawo garin Madina, to sai ya tare da ita. Ya tare ɗan lokaci, ɗan shekaru haka, daga baya sai ya nemi ta bi shi garin Makka. Su suka koma da shi ita garin Makka. Suka koma garin Makka, ikon Allah sai Allah ya ba ta ciki, ta samu juna biyu. Lokacin da ta yi nauyi, mana ta kusan haihuwa, sai ya ce to bari ya cika sharaɗin da baban ta yi. Da haka sai ya ɗauko ta, shi zai ƙara wucewa garin Sham ya tafi kasuwa, ita kuma zai bar ta ina a gida domin ta haihu. To ya ajiye ta a gida garin Madina, danginta cikin gidanta.
Shi kuma sai wuce garin Sham can yankin Palestine, ya je kasuwansa, ya gama kasuwa, yana gab da zai dawo kuma sai Allah ya ɗauki ransa. A ina? A zirin Gaza. Ai kuna jin Gaza yanzu ko? Inda Yahuda suke ta ta'addanci, suke ta lugudan wuta, suke kashe yan musulmai. To a wannan garin Hashim kakan annabi ya rasu, a garin Gaza, an gane ko? A wannan garin aka binne kakan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dai a taƙaice. Qala wa hiya inda ahliha, fa kharaja ila Sham, sai fita zuwa garin Sham. Wa hiya inda ahliha, ita kuma tana ina? Tana cikin danginta. Wa qad hamalat bi Abdul Muttalib, a halin ta samu cikin Abdul Muttalib. Famata bi Gaza, shi ya tafi kasuwancin sa yankin Sham, sai Allah ya ɗauki ransa a garin Gaza, a garin Gaza ko wanda Gaza yana cikin yankin Falastinu a halin yanzu. Tunda ba shi kaɗai yake tafiya ba, cikin ayari ne da ya mutu. Faraja Abu Ruhmin Ibnu Abdul Uzza wa ashabahu ila al-Madina bi tarkatihi. Sai Abu Ruhum ibn Abdul Uzza da sauran abokan shi Abdul Muttalib, wanda shi Hashim, wanda suka tafi kasuwanci can yankin Sham, sai suka ɗauko tarikarsa, an gane abin da ya bari kenan, gadansa, sai suka taho da shi, suka dawo da shi garin Makka, inda shi ya riga ya rasu. Dukiyarsa da abin da yake ya siya na kaya, sai suka ɗauko suka dawo da shi garin Makka, suka ba iyalansa. Wa waladat imra'atuhu Salma Abdul Muttalib, sai matansa Salama sai ta haifi wa ɗansa Abdul Muttalib, an gane ko? Wasammathu Shaibat alhamd, sai aka kira shi da wa? Shaibat alhamd. Me ma'ana shaiba? Shaiba, asalin shaiba shine shaib min shaib, furfura. Malaman tarihi suka ce sababin da ya sa aka sa mai suna Shaibat alhamd, saboda an haife shi, lokacin da aka haife shi akwai furfura a kansa tun yana yaro. To ana ganin furfura a kansa aka ce bai ta ai sunanka Shaiba, an gane, sunanka furfura, kun gane ko? Saboda an haife shi da me? Furfura a kansa. Wasu kuma suka ce a'a, ba wai haihuwansa da furfura ne sai ne saka sa mai Shaiba ba, a'a, babansa ya bar wasisi cewa idan ya haifi yaro to sunan yaron Shaiba. Da haka da ya rasu sai aka sa wa yaron shi wannan sunan. Sun dai saɓani malaman tarihi akan sababin da aka sa mai Shaibatul Hamd. Da haka Shaiba shine me? Shine asalin suna Abdul Muttalib. Za mu ji daga baya ta yaya ya samu wannan Abdul Muttalib din. Asalin sunansa ne yanka menene? Shaiba, Shaibatul Hamd, an gane ko? Amma ta yaya sunansa ya rikide da Abdul Muttalib, wannan za mu ji daga baya. Na'am. Qala fa aqama fi akhwalihi mukarraman. Da aka an haife shi a wani gari kenan? A ina aka haife shi? A garin Madina ko? To da haka sai ya taso mukarraman fi akhwalihi, a cikin dangin kawunansa. Ya an ce akhwal su ne kawunai, mukarraman cikin karamci ko? Sun san galibi dangin uwa sun fi tausayawa da ko? Bisa ka kira su mai ulul rahim ko? Yawa, to sai shi Abdul Muttalib sai taso cikin dangin mahaifiyarsa, cikin kawunansa kenan, mukarraman, ana abin girmamawa. Fa bainama huwa yunadilu sibyana, aka ce wata rana yana yunadilu sibyan, suna mubara, kamar zaka ce suna dan koyan harbi ko suna gasan koyan harbi, tunda su Larabawa tun yaransu suna ƙananu ake koya musu yaƙi, ake koya musu abubuwa na furusiya, hawan doki, ake koya yara jarumta, yadda za su yi yaƙi da su zama duk nan suke koya. Eh,
Larabawan da
ba kamar yan mutanen da ba.
Ai.
Eh, wallahi sai a hankali ta shi ne ai. Ah, to malam, ai wato matsalar fa wannan rashin jarumtan ba iya yaran ba ne, har manyan mu ba yanzu. Abin da zai baka mamaki yanzu, irin mutanen da suna da jarumta, wani kaskancin da mutum ya ɗauka ya gwammace mutu ko? Amma yanzu mutanenmu, Allah ya kiyaye, ga wasu irin 'yan bindiga biyu za su shigo anguwan nan ko? Ɗaya tsaya daga nan, ɗaya tsaya daga nan, ka ji ƙaranta, to wallahi gudun fanfalaki za a yi.
Fanfalaki za a yi. To za ga 'yan bindiga guda biyu, guda uku sun shiga gari, sun tare garin gaba ɗaya, ko guda biyu, guda uku ba sun addabi mutane, wanda inda mutanen da ne wallahi sai dai su ƙare, amma wallahi ba zai gudu ba. A mutanen da ake samun ba gudu ko, amma yanzu akwai ba gudu ba, sai dai bai ga abin gudun ba. To wannan jarumtan ana musu training din shi, da shi suke tashi. Kaga mutum jarumi sadauki, amma yanzu al'amuran sun da tare, sai da makaranta littafi. Abun takaici wallahi. To irin mutanen da kun ga yara tun suna ƙananu suke koyan hawan doki, suke koyan wasa da takubba, suke koyan harbi, suke koyan irin abubuwa na fununul qital, abubuwa na koyan yadda za a yi yaƙi saboda jiran kota kwana. Amma yanzu fa ina yarintan daga ball ko sai game, yawa sai fita wajajen shaƙatawa da abubuwa shi fita, sai danne dannen waya, shikenan aikin danna waya da game na kwamfuta. Wani yaro wai ya je ƙasar Saudiya, ya je ya yi karatu. Ka duba dai ƙasar Saudiya, irin jami'a ta musulunci wanda za ka ci yaro zai dawo da littattafai da abubuwa na addini da kaza kaza. Ma ka suke ta ce mu malam, yaron nan ba abin da ya dace sai da kayan game. Ya je ya gama karatu sai game irin wanda ake da kwamfuta da irin da ake da abokai, shi ya so ke tara mata abokai suke ta game a gida tsawon rana gaba ɗaya. Ya je ya gama karatu a ƙasar, a jami'a ta Madina, saboda lalacewa. To al'amuran sun caccanza, al'amura sun caccanza lil asaf. Ya kamata a canza waɗannan al'amura. Yanzu kana kallon irin mutanen Syria da irin mutanen Gaza, za ga su yaran su ba irin wannan wasan suke yi. Ina bibiyan shafukan sun kana ganin yara ƙananu masha Allah da ake koya musu abubuwa na training, liyaka badaniya, irin yadda yara suke koyan training karate, ka gane irin wannan mai sunan shi, abubuwa da na yaƙi sosai ana koya yara, saboda bai su ba su jima da barin yaƙi ba, sun sa amfanin haka. Amma yanzu Allah na tuba, al'amuran duk sun lalace. Allah ya kyauta, amma dai ya kamata a gyara, ya kamata a gyara irin wani abun. Ya kamata a ce irin mutanen anguwa ake samar wa yara irin wajaje irin na koyan training, yadda yara su taso da kwari a jikinsu. Yana da kyau da amfani, ko saboda ko da gudun ko ta kwana, ko don mutum ya kare kansa. Da zai irin ƙasashen Laraba za ga yaro kamar yadda iyaye suke kai yaro makaranta ya koyi karatu, to haka suke kai yaro wajajen training. Kaga wani yaron ya je yana karatu, yana koyan irin karate, wani yana koyan boxing, wani yana koyan kaza. Duk suna da amfani, suna training din zuciyar mutum akan abubuwa masu amfani, banda kuma ƙarfi da mutum zai samu gan jikinsa. Allah ya kyauta. To wannan shi ne ta haka yake cewa muna ina fa bainama huwa yunadilu sibyana, aka ce wata rana suna irin wannan musabaka tsakaninsu da yara ko na koyan harbi. Fa yaqulu ana Ibnu Hashim, fa yaqulu ana Ibnu Hashim. Aka ce duk sanda yayi harbi, in ya samu abin da ake so ya sama, sai irin bugan kirje ce ni dan gidan Hashim ne, yana alfahari. Kusan Larabawa akwai alfahari da asalinsu. Yawwa, to sai yake alfahari yake cewa shi Ibnu Hashim ne. To yana faɗan haka, a fasami'ahu sami'ahu rajulun min Quraish, sai wani mutum daga cikin Qurayshawa ya je garin Madina, sai ya ji yaron yana alfahari kuma yana danganta kansa da gidan su Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko yana danganta kansa zuwa ga Banu Hashim. Abin sai ya ba shi mamaki. To shi kuma da ya dawo garin Makka, mana da kaga ya je garin Madina ya ji yaro wanda bai san yaron ba yana danganta kansa zuwa gaba, zuwa ga dangin gidan Bani Abdulmanaf. An gane yana danganta kansa zuwa ga Hashim. To da ya dawo garin Makka, aka ce sai ya zo sai ya samu Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Kun ga ya wannan Muttalib din yake tare da Hashim. An gane suna kaman wa da ƙani ne.
To sai ya zo ko ka ce wajen ƙanin Hashim ɗin, wajen ƙanin baban Abdul Muttalib ɗin kenan, ko kuma wajen wansa. Yana zuwa sai same cikin tawaga, sai ya kira shi ce wani zo. Da ya zo sai ke ce mai, na je ga yanzu yanzu na dawo daga garin Makka, a daga garin Madina, amma ga abin da na ji wani yaro yana faɗa. Na ga wani yaro, yaron da ban taɓa ganin irinsa ba, yaro zakakurin yaro, yaro mai kyakkyawan yaro, na gan shi ya atazi ila akhika, yana danganta kansa zuwa ga ɗan uwanka, yana ta shi ɗan Hashimu ne. An gane ko? To da ya gaya wa Al-Muttalib ibn Abd Manaf cewa ya je garin Madina ya tarar da wani yaro, kyakkyawan yaro, yaro zakakurin yaro, ga abin da ya je yana faɗa. Sai shi Al-Muttalib ibn Abd Manaf sai ce aiko wallahi aghfaltu, ya ce ai dan uwana ne, amma na manta, na gafala. Da haka ya ce nan take ba ni aran raƙumanka. Ya karɓi aran raƙumin shi wannan wanda ya dawo yake ba shi labarin da garin Madina. Ya ba shi aran raƙumi, ya ce ba zai illa arzu ila ahli wa mali, ba zan ko gida ba zan koma ba, daga nan zan tafi garin Madina domin je in ɗauko wannan yaron. Da haka nan take Al-Muttalib ibn Abd Manaf ya karɓi aran raƙumin wannan bawan Allah, ko gida bai je ya sallama ba, ya hau raƙumi ya tafi ina? Ya tafi garin Madina. Ko a mota yanzu tafi tana kai awa 6 7 tsakanin Makka da Madina. Jidda dai tsakanin da Madina kusan awa 7, yani zuwa garin Makka shi ma za ka yi cewa kusan awa 5 dai zuwa 6. Haka ya hau raƙumi ya wuce ya tafi. To da ya zo, da ya isa garin Madina, sai ya tafi anguwan Bani Najjar. To yana isa sai je sai tarar da yara suna wasa. Da ya tarar da yara suna wasa, yana duba sai ga ɗan ɗan uwansa kama ya ɗauka. Tun da Abdul Muttalib ɗin lokacin da kai shekara 7 ma tukunna lokacin, an gane? To da yana zuwa sai ga yaron ya ce kai, dai da aka wani shi ɗan Hashim, saboda ya ga alaka kaman jinin su. To da ya gani sai ya kira yaron, sai ce mai zo, ni ɗan ɗan uwanka ne, ni baffanka ne. An gane? Sai dace mutanen Madina manya da suke wajen su gane, sai suka gane, suka ce eh tabbas haka ne, wannan ɗan ɗan uwanka ne. To ya za ka yi? Yace so yake ɗauki yaron. Suka ce to wallahi in sai suka ce ka ɗauki yaron, ɗauke shi zan ka wuce ka tafi. Dan idan ka bari maman ta sani ba za ta yadda ba, in ba ta dawo kuma ba za mu bari ka tafi da shi ba. Amma in suka ce ka ɗauki yaron, to ɗauke shi zan ka kama hanya ka tafi. To a wata ruwaya aka ce ya ɗauki yaron ba tare da saninta ba, ya kama hanya ya taho. A wata ruwayan kuma aka ce da ya ɗauko yaron, sanda ya je wajen ta ya nemi izininta, ta ƙi da a karon farko. Daga baya sai ke ce mata to ai wannan yaron fa zan ɗauke shi na kai shi domin na je na ba shi mulkin babansa. To daga nan babansa ta me sai ta da ta ku tafi da shi. Sai ta taho da Abdul Muttalib daga garin Madina ya kawo shi garin Makka bayan ya yi shekara nawa? Bayan ya yi shekara 7 a cikin ya fara girma. To da ya ɗauko shi yana shigowa garin Makka, mutane suka ce shi, a ina ka samu wannan yaron, ina ka samu wannan yaron? Sai ce haza abdi, ya ce ai wannan bawana ne, na siyo shi daga garin Madina. Tunda yana sauri ya wuce musu, ya ce dan dan uwansa ne wataƙila su tsare. Ya ɗauka ya damƙa wa yaron tun yana ƙarami. Shi kenan Abdul Muttalib haka ya taso. An gane ko? To kun ji yadda aka haifi shi Abdul Muttalib da kuma ta yadda sunan sai tashi daga me? Daga Shaibatul Hamd ya kuma me? Abdul Muttalib. To wannan kalman da ya fara faɗa cewa hadha abdi, wannan bawana ne, wannan bawana ne, ko daga baya sai yake ce musu a wannan ba bawana ba ne, dan dan uwana ne, dan Hashimu ne. To wannan kalman da ya fara faɗa sai ya zamto shine abin da ya biya ra. Ko maimakon a kiransa Shaibatul Hamd sai a kiransa Abdul Muttalib, ma'ana bawan wa? Muttalib. Asalin Muttalib ai suna ne ko? Muttalib ibn Abd Manaf suna ne, an gane ko? To don haka sai ya zamto wannan sunan abin da ya fara faɗa lokacin da ya kawo shi garin Makka, sai ya zamto wannan sunan ya bi shi. Sai ya zamto asalin sunansa ne yanka Shaibatul Hamd, da yawa ba a san wannan sunan ba, ana kiransa Abdul Muttalib. Da haka kun ga Muttalib ba suna ba ne, kuma har a yau wanda suke sa sunan yaran su Abdul Muttalib wannan kuskure ne, domin Al Muttalib ai ba sunan Allah ba ne ko? Kaga Allah sunan Allah ne, sai a ce me? Abdullah, Al-Aziz, Abdul Aziz, Al-Malik, Abdul Malik. Amma Muttalib sunan Allah ne? Ba suna. To me yasa ka ce Abdul Muttalib? Da haka suna ne jahiliya, ba daidai ba ne yanzu mutum ya sa wa ɗansa Suna Abdul Muttalib. Karka ce ai sunan kakanka ne, in iya haƙuri sun sa ba akan ilimi. In gane ko? Amma dai a halin yanzu babu maganar mutum ya sa wannan sunan waɗansa ko wani daga cikin danginsa ko wani abu makamancin wannan. To wannan shine, wallahu a'lam. Na'am. Qala fara'aytu qala wa ma yanbaghi tarku mithluhu fil ghurba. Shi wannan mutumin da ya zo yake gaya wa Hashim cewa, yake gaya wa Al-Muttalib ko Ibn Hashim cewa Al-Muttalib ibn Abd Manaf ya ga wani yaro a garin Madina yana danganta kansa zuwa ga dan uwansa, kuma bai dace a ce wannan yaron an bar shi a can wajen bakunta ba, ya kamata ya dawo garin Makka domin ya taso cikin yan uwansa. Da haka farahala ila al-Madinati fi talabihi, dan take sai Al-Muttalib ibn Abd Manaf sai ya tafi garin Madina domin ya je ya dawo da wannan yaron. Falamma ra'ahu, yayin da ya gan shi, fadat aynahu, yana ganin dan uwansa ya ga jini, sai ya tuna wannan nasa da ya rasu. Fa fadat aynahu, sai da sai zubar da hawaye. An gani? Wa dammahu ilayhi, ya rungumi yaron. Wa anshada shi'ran, sai ya rera waɗannan waƙoƙi din. Yace araftu shaybata wan najjara qad ja'alat abna'aha hawlahu bin nabli tantasilu, araftu ajladahu fina wa shimatuhu fafada minni alaihi wabilun hatilu. An gane ko? Yace araftu shaybata, ya ce ai ina ganin yaron sai na gane shi, ina ganin Shaiba sai na gane shi. Waye Shaiba kenan? Abdul Muttalib ko? Yace yana ganin sa sai ya gane shi. Wan najjara qad ja'alat abna'aha, su najjar kabilan kenan ko dangin mahaifiyarsa, ya ce sun sanya yaran su haulahu, ma'ana sun zagaye shi Abdul Muttalib din, bin nabli tantasilu, da kifiya suna ta ƙoƙarin harbi. An gane kuma ana shi ya tarar da Abdul Muttalib cikin yaran Banin Najjar suna me? Suna wasa da kifiya. Shine abin da yake faɗa lokacin da ya je. Annabul shine kifiya ko tantasil, ma'ana ana irin harba kifiya ne shine. Araftu ajladahu, ma'ana araftu ajladahu ay araftu jismahu, na gane jikin yaron. Tunda kaga in kaga dan uwanka ai zaka iya ganewa, kaga duk sanda mutum ya ga jinin sa yana iya ganewa ko? Yace to araftu ajladahu, suka ce abin da ake nufi da ajlad shine ai jikin mutum. Yace to ya gane yaron da jikin safina ko washimatuhu, ma'ana na gane jikin yaron a cikin mu. Washimatuhu shi ma shine ɗabi'a, da ɗabi'an yaron na gane. Akwai abin da za ka ce wannan ɗabi'an mu ne ko yaro ƙarami, inda yaro ya zamto akwai dangantaka tsakaninku, to akwai wani irin halayya da za ga yana yi, kai kana gani za ka tunta to wannan ai irin abun baban shi yake, ko irin abun kakan shi, ko irin kaza kaza. Ɗabi'a dole jini yana bin mutum. An gane ko? To ya ce to na gane jikin yaron kuma na gane ɗabi'an yaron. Fa fada minni alaihi wabilun hatilu, dan haka fa fada minni, sai ido na ya zamto ya ringa kwaran yadda. Wabil shine ruwa mai yawa, hatil shine ruwa mai kwaranya, ruwa mai zubowa haka, al mutatabi, ruwa mai mamakon ruwa mai zuba. Ma'ana sai na ringa zubar da hawaye kamar yadda ruwa yake zuba. Shine abin da ke da ya ga yaron, domin yayi me? Ya tuna dan uwansa wanda ya rasu. An gane ko? Tun da yaron ya zamto maraya ne. Qala fa ardafahu ala rahilatihi, sai ya goyi wannan yaron akan abun hawansa, kan raƙuminsa kenan. Fa qala ya am, sai shi Abdul Muttalib yake ce masa ya am, mana ya kai baffana, zalika ila alwalida, ya ce amma dai wajen mamana za mu tafi ko ba no dai za mu tafi na daban ba. Tunda yaron da wajen mamansa ya tashi ya saba da maman, to ya ji mutum ya kira ya ce mai dan uwansa ne shi, kuma ya hau abun, ya hau bayan raƙumin sai yake ce mai amma dai wajen mama za mu tafi ko. Da haka faja ila ummi, sai wajen mamansa, fasa'alaha an tursila bihi ma'ahu, sai ya nemi maman cewa lallai ta ba shi izini tafi da wannan yaron. Famtana, sai ta ƙi, uwar ta ƙi, inda kun san tsakanin uwa da ɗa. Faƙala laha, sai ke ce mata innama yamdi ila mulki abihi, ki sani fa wannan yaron in na tafi da shi zan ba shi mulkin babansa ne, ma'ana mulkin babansa zan bayar, zan kai yaron zuwa ga mulkin baban shi. Wa ila haramillah, Kuma zan kai shi zuwa ga haramin Allah ne. Fa'adhinat lahu, ko mana zai dawo yana rayuwa a cikin Makka, kuma za a ba shi mulkin baban, sai ta kuma ta san mulkin baban. Fa'adhinat lahu, sai ta ce mai tuba laifi, je ka da shi. Fa qadima bihi Makka, sai ya taho da yaron garin Makka. Fa qala an-nas, sai mutane suke cewa hadha Abdul Muttalib, wannan bawan Al-Muttalib ne. Lokacin da ya sayo shigo shi garin Madina, garin Makka ko a wata ruwayan da aka tambaye shi waye wannan, sai ce hadha abdi ishtaraituhu min Yathrib, ma'ana wannan bawa na sayo shi da garin Makka, da garin Madina. To tun da garin sai ake sai sunan sa yake bin sa. Fa qala, sai yake ce musu daga baya, wai hakum, kaitonku, innama huwa Ibnu akhi Hashim, ai wannan ba bawa na ba ne, dan dan uwana Hashim ne, dan dan uwana Hashim ne. Fa aqama indahu hatta tara'ra, dan haka sai shi Abdul Muttalib sai ya zauna a wajen Al-Muttalib ibn Abd Manaf, ya zauna a wajen shi, da ya ɗauko shi sai ya riƙe shi hatta tara'ra, mana har ya girma. An gane ko? Ya ɗauko shi yana shekara nawa muka ce? Yana shekara 7 ko? To haka sai ya riƙe yaron har zuwa sanda ya girma, shine hatta tarara, har ya girma. Fa sallama ilaihi mulka Hashim min amr albayt. An gane ko? Sai ya ɗauki mulkin babansa ko min amr albayt, na kula da ɗakin Allah, war rifada, da kula da abin da ake gabatarwa ma da na abinci, shine rifada. An gane ko? Kula da ɗakin Allah da kuma ciyar da mahajjata, sai ya ɗauka sai ya bashi. Wasiƙaya, da shayar da mahajjata, duk sai ya miƙa mai. Wa amrul hajiji, da dukkan wani al'amura na mahajjata, wa gaira zalika, zama wani abun da ke ba haka ba. An gane ko? Tunda kamar yadda muka faɗa, ai kun ga shi a Hashim ya zamto dukkan dangin Annabi a kula da Makka da ciyar da mahajjata da shayar da su da hidimtawa mahajjata, duk wannan gadon gidansu Annabi ne. Da haka zaka ce sarautar Makka a hannunsa yake, a hannun Hashim ɗin ne yake. Hashim ɗin kakan baban Abdulmutallib kenan ko, shi ne sarkin Makka. To lokacin da aka ɗauko shi Abdulmutallib ɗin ya zamto ya fara girma, Hashim sai ɗauki mulkin, ai Al-Muttalib sai ɗauki mulkin sai ya bawa ɗan ɗan uwansa Hashim, wanda kafin babansa rasu dama shi da yake da wannan sarauta, sai ya mayar da sarauta zuwa ga mai, zuwa ga ɗansa kenan. Na'am. Sai ce wa kana al-Muttalib sharifan muta'an. Shi kuma al-Muttalib, waye wannan al-Muttalib din? Kanin wa? Kanin Hashim din ko? To ya kasance sharifan, mutum ne mai matsayi, muta'an, wanda ake biyayya a ina? A garin Makka, mutum ne wanda ake jin maganarsa. Jawadan, mutum ne kuma mai yawan kyauta. An gane, mutum ne mai karamci. Wa kanat Quraish tusammihi al-Fayyad li sakaihi. Har a cikin Qurayshawa ana kiransa al-Fayyad. In an ce Fayyad shine kamar ka ce ambaliya ko ka ce maliya yanzu ko? Kamar ka ce Fayyad shine kamar ka ce irin ruwa mai kwaranya, kwaranyar ruwa shine Fayyad. To kaga saboda kyautansa har ake kamanta shi da me? Da kwaranyar ruwa da teku. An gane ko? Yawa, li sakai, saboda kyautan shi. Wa huwa alladhi aqada al-hilfa bayna Quraysh wa bayna Najashi. Shi wannan al-Muttalib shine wanda ya shiga gaba aka samu kawance tsakanin Qurayshawa da Najashi, wanda wannan abin zai biyo baya. Za mu je aka samu wannan sulhu. Walahu min alwaladi al-Harith, yana daga cikin yaransa akwai al-Harith, akwai Makhrama, akwai Abbad, akwai Unais, akwai Abu Umar, akwai Abu Ruhum wa gairuhum. Yayan wa kenan? A yayan shi wannan al-Muttalib din. Daga cikin yayansa akwai wa? Akwai al-Harith, akwai Makhrama, akwai Abbad, akwai Unais, akwai Abu Umar, akwai Abu Ruhum wa gairuhum. Na'am. Qala walamma mata, to yayin da shi al-Muttalib ɗin nan ya mutu, wathaba Nawfal ibn Abd Manaf, sai Nawfal Dan gidan Abdumanaf shi kuma sai ya tsalle ya tuma ala arkahi Shaiba. Ko aka ce arkah shine kamar ka ce filayensa. Akwai filayen da shi na Shaiba ne. Waye Shaiba muka ce? Abdul Muttalib ko? Kun ga da babansa ya rasu, yana can garin Madina, an dawo da shi garin Makka, an bashi mai mulkin babansa ko? To dan uwansa wannan wanda ya ɗauko shi daga garin Makka ya kawo shi garin Madina, yanzu ya rasu, gatansa ya mai kenan, ya rasu. To sai ya zamta akwai ɗan uwan baban, amma shi kuma bai damu da shi ba. Shine wa? Naufal ibn Abd Manaf. Shi ma duk ɗan uwan babansa ne. To sai shi wannan Naufal ibn Abd Manaf ɗin yana ganin ɗan uwansa Al-Muttalib ya rasu, sai ya yi tsalle, sai ya ce to wannan gona, wannan filayen ma duk na ƙwace. Ko sai ya ƙwace filayen wa Abdul Muttalib. Lokacin shi kuma yana yaro, duk da akwai sarauta a hannunsa amma yana yaro. Sai ɗan uwan baban sai ya ƙwace mai gona, ya ƙwace mai filaye. An gane? Fa gasabahu iya, sai ya ƙwace mai waɗannan filayen. Fasala rijalan min Quraish an-nusra ala ammihi. To da ya ga an ƙwace mai arzikinsa, filayensa wanda ya gada, sai ya nemi Qurayshawa, danginsu Qurayshawa, jazakumullahu khairan, sai ya nemi to su taimaka mai domin a kwato mai wannan haƙƙinsa a wajen ƙanin babansa wanda ya ƙwace mai wannan haƙƙi. Ya nemi haka. Faƙalu, sai kuma suka ce la nadkhulu bainaka wa baina ammika. Sai wannan ai rigiman gida ne, mu ba za mu shiga ba. Tsakanin rigiman da ke tsakaninka da kai da baffanka ba za mu shiga wannan rigimar ba. Da haka kun ga yanzu ya nemi, ya kasa samun mai mataimaka, yana ji yana gani kuma gadansa zai tafi. Fakataba ila akhwalihi min Bani Najjari abayatan ma'a. To Abdul Muttalib da ya nemi cewa mutane Quraysh su taimake shi wajen ya dawo da haƙƙinsa, ya ga sun ce a wannan rigiman gida ne ba ruwanmu, sai ya tura wasiƙa zuwa ga kawunansa, danginsa ta ɓangaren wa? Ta ɓangaren mama. Tun da dangi ta ɓangaren uba sun ki shiga, sai ya turawa dangin ɓangaren mahaifiya. Ku ji wasiƙar da ya tura musu. Min Bani Najjar abayatan ma'a, sai rubuta waɗannan baitukan: ya tula laili li ahzani wa ishgali, hal min rasulin ila najjari akhwali. Yace ya tula laili, ko kamar yana cikin takaicin abu ne, yana irin cikin dare, sai ce kai wannan wani irin dare ne mai tsayi, ko wanda daren gaba ɗaya ya tafi. Li ahzani wa ishgali, na daren na tafi daren cikin baƙin ciki da kuma shagaltuwa da tunanin cewa ga abin da aka mu. Ko Larabawa galibi ka san mutum idan yana cikin baƙin ciki baya iya bacci da dare, ko haka ne? In mutum baya yana cikin damuwa sai ya kwanta dare kasa bacci, eh, sai ga daren yayi tsayi.
Ya tsawo sai tsawo yake ya.
Kamar da Imrul Qais yake cewa ala ayyuhal laylu tawilu alanjali bi subhin wa mal isbahu minka bi amthali. Ko to shine shi ma na sai ta ce kai wannan irin dare ne mai tsayi wanda na shagaltu da tunani da bakin cikin abin da aka yi mu. Sai ce hal min rasulin ila najjari akhwali, ina ma zan samu wani dan aika wanda zan tura shi zuwa wajen kawunaina domin na gaya musu ga abin da nake fama da shi na zaluncin da aka yi mu. Shine hal min rasulin ila najjari akhwali, ina ma zan samu dan aike wanda zai kai wa dangin mahaifiyana domin su san abin da aka mu. Bani Adiyin wa Dinarin wa Maziniha wa Maliki ismatul hairani an hali. Ko ya ce ya gaya wa Bani Adi da Bani Dinar da Bani Mazin da Bani Malik, ko ya gaya musu cewa ga abin da ya faru da ni na yanayin halin da nake ciki, cewa abin da yake na gado na an ƙwace mu, arziki na an ƙwace mu, domin su taimake ni.
Amma waɗannan ƙabilu ne daban-daban kenan a
Duk danginsa ne. In an ce Bani Najjar, yanzu ka kama a ce 'ya'yan sarki, ko yanzu 'ya'yan sarki haga suna da yawa, ti'ila sun kai 30. To ɗaki-ɗaki ne. To kowane ɗaya daga cikinsu zuriyansa ana za a ce menene? Ai zuriyan sarki ne. To da haka annajar ɗin shine kamar ka ce asalin tushen. To daga cikinsu akwai me? Waɗannan 'ya'yan.
Akwai Banu Adi, akwai Banu Dinar, akwai Banu Mazin da sauransu. Qad kuntu fihim wama aksha zalamata dhi zulmin. Yace a baya na kasance cikin kawunaina, a lokacin da nake cikin su bana tsoron zaluncin mai zalunci, na san ina cikin gata. Ko azizan mani'an, ina mai izza, ina da kariya, ba wanda ya sai taba ni. Na'imal bali, ina cikin kwanciyar hankali. Sanda ke cikin wa dangin mahaifiyansa, mana yana tuna lokacin yana cewa qad kuntu fihim wama akhsha zalamata dhi zulmin. Yace na kasance ina cikin su a lokacin bana tsoron zaluncin mai zalunci. Azizan mani'an, ina lokacin ina da izza, ina da ɗaukaka. Mani'an, ina da kariya. Na'imal bali, ina da kwanci, ina cikin kwanciyar hankali, ba wani abu da zai daga mu hankali domin ina da kariya. Hatta tahaltu ila qaumi, ya ce ban gushi bai da cikin wani ne har san da na taso daga dangin uwana na zo zuwa asalina, dangin ubana kenan. To me faru? Ko ya ce wa az'ajani lidhaka mutallibu ammi bitirhali. Yace abin da ya samu damuwa shine abin da wannan kanin baffana ko Mutallib ya je yana neman na dawo nan garin cikin yan uwana. Yace fa gaba mutallibun, ya ce ga yau kuma shi wannan Mutallib din gatana a garin Makka yau ya riga ya faku. Shine fa gaba mutallibun, ya shi Mutallib ya faku ila qa'ri mazlamatin, zuwa ga wani rami mai duhu. Me yake nufi kenan? Mutuwa kenan ko? Qa'ri mazlama kaman kace wani rami mai duhu an binne shi. Sun man bara Naufalun, to da ya ga cewa shi wannan gatan nawa ya rasu, sai ga Naufal dan uwan babana shi ma kuma dan uwan wannan din dai ko dan uwan Mutallib din, sai gashi ne shi kuma ya fito ya adu ala mali, yana ta'addanci wa kan dukiyata, yana son ya ƙwace mun dukiyata. Ya adu ala mali lamma ra'a rajulan qad gabat umumatuhu. Ko ya ce ba komai ya sa ya mun haka ba sai san da ya ga cewa ni wani mutum ne wanda dukkan dangin babana sun kare, sauran shi kadai, shi sa ya mun haka. Ya lamma ra'a rajulan gabat umumatuhu, umuma su ne dangin baba ko? To ya ga cewa dukkan dangin mu, dangin babana, yan uwansa duk sun kare, majibancin al'amari na yanzu ba dangin uwa, ba dangin uba, ba dangin uwa a kusa. Da aka sai samu wannan daman domin ya yi ta'addanci wa dukiyata, ya ƙwace mun arzikina. Sai ce fastanfiru wamna'u daima ibni ukhtikum. Da aka sai ke gaya wa su dangin mamansa, ya ce fastanfiru, ina neman ku da ku fito, ko ku fito a su kwane, wamna'u daima ibni ukhtikum, ku hana zalunta dan yar uwarku, ma'ana ku fito ku kare haƙƙin ɗan yar uwarku. An gane ko? La takhdhalu, ya ce la takhdhulu fama antum bikhadhili, kada ku tabar da ni, na san ku ba za ku taba tabar da ni. Wannan abin da na nema cewa ku zo ku taimake ni, na san za ku zo ku taimake ni. Da haka sai ne mai agajin wa agajin ƴan uwansa ta ɓangaren mama, sai tura musu da wannan wasiƙa. Kun ga ai dole ya taba me? Ya taba atifas, dole za su cewa dole su taimake shi. To da haka da wannan wasiƙa ta isa zuwa dangin mahaifiyar, me ya faru? Qala falamma waqafa khaluhu Abu Sa'ad ibn Adi ibn Najjar ala kitabihi baka. Aka ce da ɗaya daga cikin kawunansa ana kiransa Abu Sa'ad ibn Adi, ko daga ina kenan? Daga cikin kabilan Banu Adi. Shi wannan kawun nasa da ya ga wannan wasiƙar ya karanta, aka ce kuka yi, sai ya tausaya mai. Wasara min al-Madina fi 80 rakiban, sai ya je garin Madina, sai ya nemi sauran ƴan uwansu danginsu na garin Madina, ya haɗa mahaya guda 80 daga dangin, mana mayaka guda 80 ya haɗa su, ya ce ku zo mu tafi Makka sai mun kwato mai haƙƙinsa. Da aka yi tara ƴan uwansu, aka samu mahaya guda 80 suka taho, hatta kadima Makka, ta har ya zo garin Makka. Fa nazara bil Abtah, sai sauka a wani waje tsakanin Mina da Makka. Ka zo Mina inda ake ranar yau tarwiya, ranar 8 in za a fara aikin hajji ne ake fara zuwa tsakanin Mina da garin Makka ko wani abta wajen rami haka. An gane? Sai suka zo har suka iso wannan wajen. Da suka iso nan, fatalaqahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib sai ya fita sai ya tare su. Ko tunda ƴan uwansa dangin uwa sun zo, sai ya fita me sai ya tare su a wannan wajen kusa da garin Makka ne. Wa qala al manzilu ya khal, da yaje sai ke cewa wannan kawun dashi, ku zo mu je gida ku huta, ko ku zo mu je gida ku huta. Sai ce fa qala la wallahi, sai ce ani wallahi ba zan je gida ba hatta alqa nawfalan, har sai na je wajen wannan shi babban da aka dake sai ƙwace maka dukiyar ka tukunna na ga me zai faru. Fa qala taraktuhu bil hajari, sai ta yanzu na bar shi can wajen Hajar al Aswad a cikin garin Makka, yanzu na bar shi wajen harami. Ko jalisan yana zaune fi mai shayaki kaumi, cikin dattijan mutanen Makka. Duk mutanen Makka in irin yammaci ya dina ana ake zuwa a huta, ka san kauye da haka ake ko, sai a samu gindin wata bishiya ko sai ga dukkan dattijai an je ko ya dan shimfiɗa abin su ana hira ana tattaunawa. To yanzu na bar shi a wajen harami suna zaune cikin manya-manyan mutanen garin Makka, duk an halara a wajen. Fa akbala Abu Sa'adin, sai wannan Abu Sa'ad dan uwan kawun nasa sai ya taho, hatta waqafa alaihim, yana zuwa sai ya tsaya a kan wannan majalisar mutanen Makka, sai ya tsaya a kansu. Qa'iman, aka ce zuwa ya tsaya bai zauna ba. Fa qala ya Aba Sa'adin an'im sabahan, sai aka ce mai, sai shi Naufal ɗin ko wannan wanda ya zalunci, sai yake cewa ya Aba Sa'ad an'im sabahan, kaman barka da asuba. Sai wannan Naufal sai ya gaishe da shi Abu Sa'ad. Fa qala, sai ce la an'ama Allahu sabahan, yace ai ba wani magana barka da safiya. Wa salla sayfahu, kun ji jarumai ko nan take ya zara takobinsa, ce ga abin da ya kawo ni. Ya zara takobi yake cewa wa rabbi hadha albayt, ina rantsuwa da ubangijin wannan ɗakin ko la in lam tarudda ala ibn ukti, yace in baka dawo dan yar uwana da haƙƙinsa ba, arkahahu, ma'ana filayensa, in baka dawo mai da filayensa ba, la amkinanna minka hadha sayf, yace wallahi ko ka bar bai da haƙƙinsa ko kuma wannan takobin wallahi sai na bashi iko akan ka. Kun ga mutanen da ko? Eh, da ƙarfi ne kawai, ko ka me gashi nan, ko ka mayar mai da haƙƙinsa, ko kuma wallahi wannan takobin sai na bashi haƙƙinsa a kanka.
Wannan ba haka ne ba.
Eh,
A garin su ito ba ya wani gari ne ba.
ƙwarai kuwa, ya kwata ɗan uwansa haƙƙinsa ba. Ka ji wannan haƙƙi ne. Ka yi muƙaranan wannan jarumtan mutanen da.
Ƙara bincikawa ya aka yi aka yi.
Ai ka san su Laraba suna da wani salo na unsura kaka zaliman aw mazluman, ko in dan uwanka ne to ka taimake shi kawai, za shi ne azzalimi ko wanda aka zalunta. In dan uwanka ne danginka to koya ne kawai ka taimake shi. Suna da wannan abun su har yanzu suna cewa ana ko ana wa ibn ammi al gharib, da ni da dan ana wa ibn ammi, da ni da cousin ɗina kenan ko da ni da dan baffana, to kawai muna bakin mu ɗaya akan bako, bakin mu ɗaya ni da ɗan baffana akan bako. Mana in dai jini ne to mai gaskiya ne kai mara sai an taimake ka. Ko ana wa akhi ala ibn ammi, ni da ɗan uwana bakin mu ɗaya akan ɗan baffana. Ana wa ibn ammi alal gari, ni kuma da ni ɗan baffana na ma bakin mu ɗaya akan bako. Kun gane? Yanzu misali su a gida ɗaya ga wannan wa da ƙani, to za su haɗa baki akan wa? Akan cousins ɗinsu, akan ɗan bakwansu. Kun ga a gidan ma ai gidan gida daban-daban ne ko? Yawwa. To haka nan kuma da zai zamto da shi ne da wannan cousin ɗin, to za su haɗa baki akan wa? Akan bako. Da haka su in dai ana rigima tsakanin bako da ɗan gari, to ɗan garin in ya zo duk bayan goyon bayan ɗan garin zai yana da gaskiya bai da gaskiya. Amma wannan jahiliya ce. Amma masu addini za ga su kuma ba haka abin yake. Yawwa. To Laraba suna da irin wannan.
To suka kaddara wannan abin da ya faru ko na cewa daga wani gari sun ji cewa an zalunci dan uwansu, suka zo suka kwata mai haƙƙi. To ina mu yanzu mutanen mu, ina irin wannan halayen yanzu? Ba mu da shi, babu wallahi. Eh, babu irin wannan yanwantaka ko babu irin wannan jaruntan. Dan uwanka ne za a zo a kama shi a tafi da shi jeji, sai dai ka je kai ta bi ai ta fansa ko wanda inda ce irin mutanen da ne, to wallahi sai dai a kona jeji, sai dai a kona jeji ko sai dai a mutu. Amma sai dai mu je mu yi ta cinikin dan uwanka, ai ta cinikin sa kamar da ke cinikin akuya. Saboda kuma su ma fara ne da su, yadda kake tsoron mutuwa haka su ma suke tsoron mutuwa. Kawai su ma suka yi sun ɗauki makami sun yaki ta wannan tsoron. Eh, tsoron akwai wanda ba tsoron mutuwa? Ai su sun fi ka ba tsoron mutuwa saboda sun san lahirar su ba ta da kyau. Sun ma fi ka tsoron mutuwa, sun lahirar su ba su da kyau. Amma kai da aka zalunta, in ka je wajen kare haƙƙinka ko kare mutuncin ɗan uwanka ka rasa ranka, wallahi kai dan aljanna ne, in dai kai musulmi ne, kai shahada. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Shi kuma in ya mutu Allah ba kai ko kashe shi, ka kashe banza. To amma sai ka rasa wani irin tsoro ne ya shiga zukatan mutane. To bindiga mala a neme ta tun da gwamnati ai akwai hanyoyi da ake nema ko? Malam yanzu fa ba bindiga ba, yaran nan da kake gani yan daba, in ya zo suka tsaye da layi ba wanda ke fitowa. Bindiga ne a hannunsu? Ba bindiga, ko da muciyan gidanku za ku kore su. Wallahi da dutsuna ma za ku kore su. Amma ga yara yan ta'adda, yara ƙananu yan sha sun zo anguwa sun addabi mutane.
A rufe ga ta malam. Ba gashi ya recently ya faru a Rano ba da bindigan ba.
Eh.
Ai da bindigan amma sun kori masu.
Okay. Wannan yadda yara suka kashe DPO wai? Kwarai kuwa. To yanzu inda ce za a tsaya haɗin, kaga ai babu ganin sarkin yawa ai yafi sarkin ƙarfi. Ko? Yanzu idan za a fito, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan, daga mai dutse, mai sanda, mai kaza, wallahi sai sun gudu. Amma wani tsoro ne malam ya shiga zukatan mu. Wani irin mummunan tsoro ne, irin tsoron da manzo Allah ke neman tsari da shi ko Allahumma inna a'udhu bika min al-jubn, shine wannan tsoro din, tsoro mara dalili. Ka ga irin azaban da suke mutane abun. Yanzu kwanaki na ga wani malam sun je an kama shi, wannan kidnappers din sun kama shi. Wallahi malam aka ce jarka suke ɗauka suke ƙona ta, a sa hannunsa haka ana tana ɗigewa a hannun, haka ake ɗigewa, haka hannun ya toye hannunsa. Wannan sai rayuwa ce Allah na tuba. Roba za a sa tana ɗigewa, aka sa hannun ka tara. Ka ga irin yadda suke gana mutane azaba. Malam wallahi jarumta ne ya mutu a zukatan mutane. Da wani kaskancin wallahi gwanda ka mutu. In ka mutu kuma wallahi ka yi shahada, kuma Allah zai iya baka nasara. Da zai irin waɗannan kai kun kora ka make wani ka ƙwace bindiga, ba shi kenan ba. To ka gani guduwa za su yi wallahi. Ai sai ka yi wannan ƙarfin halin to za su tsorata. To amma malam mutane mu mun dawo matsorata, tsoron yayi yawa. Kaga yara ƙananu sun tara layi a rasa wanda zai fito. A irin da 'yan shekarun baya a anguwa in ka ji an ce ɓarawo, kowa fitowa yake da abin da yake da shi. Mai mashi zai ɗauko, mai kifiya zai ɗauko, mai sanda zai ɗauko, ko kowa zai ɗauko. Amma yanzu fa wani aka ce ɓarawo sai dai ƙara shiga, sai dai shi gindin gado. Allah ya kyauta. To Allah wannan tsoron duk dai ba ba ne wanda ya dace. Allah ya gyara mana halayenmu, ba mu ƙarsa. Na'am, da haka dai da ya zo ya tsaya a kansa ya ce wallahi ko kamar mai da haƙƙinsa ko kuma wannan takobin shine shi zai shiga tsakaninmu da kai. Ko? Faƙala radattuha alaihi, nan take sai ce me, na mayar mai kayansa. Eh, nan take to zai jayayya ne. Fa ashhadu alaihi mashayikh Quraish, sai ce to ku ne dattijan Makka, ku shaida cewa wannan haƙƙin na Abdul Muttalib ne. Ko? Kuma an mayar mai da haƙƙinsa, ku shaida kar wata rai ƙara dawa ce ya ƙara kwacewa. Summa nazala ala Shayba, ko? To bayan an gama ya kwata mai haƙƙin sai ya koma gidansa, sai ya sauka wajen Abdul Muttalib, wajen ɗan me ɗan ƴar uwarsa kenan, sai ya sauka wajensa. Fa qama indahu thalathan, ya zauna kwana uku.
A wajen Abdul Muttalib. Thumma i'tamara, sai yayi umra, wa raja ila al-Madina, sai ya koma garin Madina. Kaga ya zo ya gama aikin sa ko? Fa qala Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya faɗa, wa ya aba Mazin wa Abu Adi, sai ce Mazin da Abu Adi sun ƙi, wa Dinaru ibn Taymin ko, wa Dinaru ibn Taymin lahi daimi. Mana Mazin da Abu Adi da Dinar ko sun ƙi a zalunce ni, mana sun zo sun kamo agaji har garin Makka, gaba ɗayansu sun ƙi a zalunce ni. Bihim raddal ilahu alayya rukhi, ya ce da sanadin su ne Allah ya dawo mun da ƙasata da aka ƙwace mu. Wa kanu fi intisabin duna qaumi, kuma dangantakan su ai bai kai dangantakan da ke tsakanina da mutane na ba ko, ai dangantakan da ke tsakanin su waɗanda suka taimake shi dangin uwa, ai dangantakan bai kai me, bai kai dangin ƙarfin, bai kai ƙarfin dangin uba ba. To dangin uban su suka zalunce shi, dangin uwa suka mai me, suka kwato mai da haƙƙinsa. An gane ko? Wa kanu fi intisabin duna qaumi. To wannan shine sai ya faɗi waɗannan baitutukan. Falamma jara zalika halafa Nawfalu bani Abd Shams. To shi kuma Nawfal da ya ga haka cewa to ana taron dangi, sai je sai ya nemi Abd Shams, sai ya zamto ya kulla kawance tsakanin shi da su. Su Laraba ana wannan kawancen. Yanzu misali manyan gida guda biyu sai su mun yi kawance tsakanin mu, duk wani abin da ya faru da ku to mu ma ya faru da mu, duk abin da ya faru da mu ya faru da ku. In yaƙi ne ba za ku shiga kaɗai ba, mu ma za mu shiga yaƙi tare da ku. Kaman kawance da yanzu haka ake ko? Ba ga Turawa sun haɗu sun yi me? Eh, ƙasashe sun haɗu sun samar da NATO ko? Sun haɗu sun samar da ga irin BRICS, ga irin Europe, ga America, ga kaza, duk kaga wannan duk ƙasashe ke haɗuwa su tada wata ƙasa guda ko kuma su tada wata ƙungiya guda ɗaya wanda duk wani abin da zai je dawo ko suna tare da junansu. Wanda abin da muke ta fata ke da a samu a ƙasashen musulmai. Da alhamdulillah yanzu Turkiya kusan ta ɗan fara wannan ƙoƙarin ko? Kwanan nan da India ta so ta zalunci Pakistan ko? Ai yaƙi sai ga me? Sai ga Erdogan ya yi gudu ya je kai
Tallafi. Ana fara yaƙin mala sai ga al'amura sun canza. Kafin ka ce me, sai ga India suke nema a zuwa a tsagaita wuta. Inda alhamdulillah kusan Turkiya ta taimaka mata, China ma ta taimaka, sun taimaki Pakistan. Ita kuma India America ta taimake ta. Amma kafin ka ce mai ikon Allah sai ga Allah ba Pakistan nasara kan akan India. Kaddarcewar ƙasashen musulmai don zama ko a ce a samar da wata ƙungiya mai ƙarfi ko wani abu ba za a mana. Za a ce irin Turkiya, irin Saudiya da Jaziratul Arab, yankin Laraba, irin su ƙasar Misra, irin su Pakistan, ko irin su Indonesia, irin su Malaysia, irin su Najeriya, duk mu shiga a ce an samar da ƙungiyar ƙasashen musulmi, haɗin kan ƙungiyar ƙasashen musulmi. Akwai ƙasar da za ta iya nuna mana yasa? Babu wani. Allah ya babu. Amma da asar ba za a yi kai? Za a samu da irin su wannan Ibn Salman ma munafikai? Ai da wahala. A kwana tashi an fara kama hanya. Kila Allah zai tafiyar da mulkin su. To Allah ya kyauta. To su Larabawa haka suke su, ma'ana ana shiga kaman kawance tsakanin ƙabilu. To shi wannan Nawfal ɗin sai je sai kawance da Bani Abd Shams ibn Abd Manaf ala Hashim, ko against ɗin shi wannan Hashim ɗin, akan zuriyar Hashim. Sai tun daga abin da suka yi mu, bari mu je ni ne kawance da wasu kabila masu ƙarfi na rabu da su. To wahala fat Banu Hashim, su kuma dangin Banu Hashim kenan su Abdul Muttalib, su kuma suka yi mai kawance da Khuza'a ala Bani Abd Shams wa Nawfal ko fa kana zalika sababan li fath Makka, wanda wannan kawancin da aka samu shi sababin mai buɗe garin Makka ma, kama sai a ci kamar yadda abin zai yi ba. Falamma ra'a Khuza'a nasara Bani Najjar li Abdul Muttalib, yayin da su Khuza'a suka cewa Banu Najjar sun taimaki Abdul Muttalib wajen kwata haƙƙinsa, qalu nahnu waladnahu, suka ce to ai mu ma dan mu ne, kama walatumu, kamar da kuma kamar da yake dan ku ne, fa nahnu haqqu bi nasri, mu ya cancanta ma a ce mutum mutum shi kafin ku zo daga wani gari, ai mu ma duk dangin mu. Wa zalika anna umma Abd Manaf minhu. To su kuma abin da ya faru, ai mahaifiyar Abd Manaf ko daga Banu Abd Shams din, daga Banu Khuza'a take.
Kun gane mahaifiyar Abdulmanaf? Waye Abdulmanaf ne? Waye Abdulmanaf? Shi ne baban Hashim ko? Baban Hashim ko? Wanda Hashim shi kuma shi ne baban waye? Abdulmuttalib. To sai su Banu Khuza'a suka ce to ai a Banu Najjar suka taso da garin Madina, suka taimaki Abdul Shams saboda dangantakar da ke tsakani. Suka ce to ai mu ma ai ɗanmu ne ko? Domin kakansa, mahaifiyar kakansa daga gidan mutum, daga kabilar mutum. To ya kamata kuma da kuka shi ba mu taimake shi. Shine magana. Qala fa dakalu daran nadwa wa tahalu, suka shiga daran nadwa wanda mun yi bayanin sa ko, kamar kace majalisar Larabawa ta wannan zamanin cikin garin Makka ce daran nadwa. Wa tahalu, suka yi ƙawance, wa katabu bainahum kitaban, suka rubuta littafi tsakaninsu na ƙawance, yarjejeniya da sauransu. Wannan da shi ne abin da ya faru a taƙaice na kisan Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda aka haife shi, irin gurmayin da yayi. Kuma yana ganin za mu dakata wannan kuma da Allah ta masu garansa. Wannan kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Bi hada qadar naktafi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.